Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu bibiya ta da sauraro na. Ita dai wannan jinya kansa ce wanda ake kira ciwon daji a Hausa. To wannan ciwo shekara 1 da wata 8 zuwa da wata 9 ya same ni. To Allah da ikonsa, bara wasu sun sani, wasu ba sani ba, aka kai ni asibitin Damaturu aka mun operation. To ashe an samu matsala, ba a cire ta gaba ɗaya ba, sai aka sallame ni. To bayan wasu lokuta ina nan, sai cikina yana yawan kumbura. To Allah da ikonsa, wannan wata 2 da ya wuce sai na koma asibitin Damaturu, suka gwada suka ce ai kansa ce take damuna. Suka ce za su kira wani likita daga Borno, na ɗauki nauyin zuwansa da kuɗin aiki. Na ce na yarda. Ya zo ya duba, ya ce zai mun aiki amma ba za ta ciri gaba ɗaya ba. Ya min ya cire wata, sai ya ce saurar sai a hankali. Sai ya tura ni Aminu Kano. To da na je Aminu Kano na samu likitoci wanda suke da nasaba da ƙwarewa akan aikin kansa, su kuma suna yajin aiki. Sai na sake yin waya Damaturu, sai aka ce na tafi Borno, Maiduguri kenan, in je in samu likitan da ya min wannan aiki. To da na je ya same shi ya duba, sai ya bani gado. To da ya bani gado, kwana na 14 yana treating ɗina, yana duba ni, yana bani magani. To daga ƙarshe sai ya ce to akwai allura da yanzu za a na mun duk sati 3, za ta kai 250,000. Zan yi tsawon wata 6 ina yi, amma zan dawo gida. Idan sati 3 ya yi zan koma a mun wannan allura. To idan ana yin wannan allura kafin wata 6 za su auna, idan ƙarfin kansar ya ragu to za su cire, za su sake buɗe cikina, sai su cire saurar, su ƙarasa wannan allura kuma sai ya kashe ta. Idan kuma allurar ya kashe ta gaba ɗaya kafin wata 6n, to ba sai an sake mun operation ba. To saboda yanayin yadda jinya take da cin kuɗi, da suka sallaman sai na dawo gida. To mutane kuma sun mun addu'o'i babu adadi. Mutane sun aika min da kuɗi, wasu sun sayi abinci sun aiko min gida. To da na ga wannan abu sai na ce to ya zama wajibi na yi wa mutane na duniya gaba ɗaya godiya da yadda suka taimake da kuɗi da addu'o'i. To saboda maganin, kaga a ce duk sati 3 za ka sai magani, iya allura 250,000, banda magunguna, kuɗin gado kuma a Maiduguri abinci sai ka ci sau uku, ga wasu ɗawainiya, ga wanda kake tafiya da su, mata na su biyu su suke jinya ta. To kaga duk ga ɗawainiyar, na ce to gwanda in fito duniya in nuna mata har yanzu ina neman taimako na addu'a da kuma abin da Allah ya hore. To kaji.
To ko menene yasa aka baro asibiti a
Eh, dalilin da yasa suka baro suka ce mu taho asibiti, shi in dawo gida. Shi likita ne ya ce sati 3 nan sai sun cika za a mun allura, an mun ta farko. Kuma na ce maka wata 6 za a yi ana yi. To yanzu ka ga ya mun ta farko a cikin wannan watan August ɗin. To ta biyun sai a watan September. To ka ga ya ce ba wani amfanin in kwanta, in dawo gida. Ina ganin iyalai na masu zuwa duba ni suna zuwa, saboda halin rayuwa wani kaga ba shi da kuɗin motar da zai taso daga wani waje ya je Maiduguri. Amma kana gida in ɗan garin ku ne zai zo. To yanzu muna jira in Allah ya ara mana rana muka kai 27 August ɗin za mu koma a je a yi wannan allura ta 250,000, sannan na sake dawowa gida bayan sati 3 na sake komawa. To ka ji dalilin dawowa ta gida.
To yanzu wane kira za ka yi ga abokan tafiyarka na siyasa ko kuma wane tallafi suka baka a wannan?
Eh, to gaskiya wallahi wallahi idan na ce 'yan siyasa ba su taimake ni ba, ba musu adalci ba. Mai girman gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, magana ta gaskiya ya aika min da kuɗi naira miliyan 2 ta hannun Malam Hassan Shatima. To wannan ba abun Ba abun ƙaramin tunani, ai ba abun da ya kwanta min a rai ne, gwamna ne aka ce mar bani da lafiya ya aika. Sannan Buba Yadi yana cikin muƙarraban gwamnati ya ban taimako. Komishina na Health, Injiniya Umar Wakil Dillaye, ya ban taimako. Akwai Injiniya Bukar Mustapha Libati, akwai Umar Aljan ɗan Madamin Fika, akwai Dr. Goje, akwai Barista Sale Samanja, akwai sakataren gwamnati, akwai shugaban ƙaramar hukumar gari na Potiskum, Salisu Mutari, shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa. Akwai wasu matasa da muke siyasa da su, ba zan manta su ba, akwai Shushuwaji, akwai Ismail ɗan Malam Yadi, akwai Hassan Fefe, akwai Izuddin, akwai Bashir Katarko. Wallahi ba sa bacci, a asibiti suke zama a wajena. Sai ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 suke tafiya gidajensu, duk sai da suka ga na samu taimako na kuɗin da za a fara wannan aiki. Kuma ka ga wannan miliyan 2 da gwamna ya kawo min, wallahi a kwana 3 ta ƙare. Saboda tsananin jinyar yanda yanayin cin kuɗin take, wallahi a kwana 3 ta ƙare. To amma mutane gaskiya ba abin da zan ce wa 'yan siyasa, 'yan kasuwa na garinmu da na wasu jiha, ba abin da zan ce musu. Baƙin ciki na abin da na ji ni abin da ban ji daɗi ba. Wani yaro ya zo ya kafe hotona, ko malami ne, sai yake zagin 'yan Kannywood. To ni bai mun adalci ba. Kannywood da Kannywood Vanguard a ƙarƙashin jagorancin Kannywood sun haɗa min kuɗi, kuma har yanzu suna kan haɗa min taimako. Amma bai yi bincike ba, ya zo ya sa hotonsu har yake cewa wai na rame kamar gawar Fir'auna. To na ji wannan ciwon abu, kuma Allah zai min sakayya tsakanina da shi. Wanda ya taimake ni, in ba dan ya zama sha'anin midiya ba ma, wani ba zan faɗa ba. Wani ma zai ma taimako don Allah ya baya so ka faɗa. To amma da na ga ya sa hoto na ya ce na rame kamar gawar Fir'auna, Kannywood ta ƙi ta taimake ni. To Kannywood za ta shari'a da shi ranar gobe kiyama. Ni zan yi shari'a da shi ranar gobe kiyama, an taimake ni ya musu ƙazafi. Sai dai kuma idan sun yafe masa Kannywood, amma ni ma na yafe masa. Musulmi ne ni gaba da baya, ba kafiri ba ka zo ka ce mun na rame kamar gawar Fir'auna. Fir'auna da ya yaƙi annabin Allah, ya yaƙi annabi Musa, ya ƙi Allah, ya ƙi manzo, ka zo ka haɗa shi da ni. To wannan abu shine kaɗai ya mun ciwo a cikin wannan jinya da nake yi.
To wane kira za ka yi ga su abokan sana'ar taka na Kannywood?
Abokan sana'ata na Kannywood, ba abin da zan ce musu wallahi. Allah ya kare su, Allah ya ƙara ɗaukaka su, kuma Allah ya haɗa kansu. Kuma wannan taimako da Kannywood suka mun su ci gaba da yi, ba ni kaɗai ba, ba babban actor ba, duk ƙanƙantar mutum, wallahi idan abu ya taso, Kannywood suna taimaka masa. Sai dai in abun bai zo gabansu ba. Amma mutane sai su dinga zagin su, ba sa taimakon mu, ba sa taimakon mu. Yanzu su Abubakar Mai Shadda, su Abdul Amas, wasu ma na manta sunayensu wanda suka ba da taimako. To irin wannan ya za ka yi? Wani na ce maka ba sai ya gaya maka ba. Yanzu abin da gwamna ya mun da su Umar Aljan, su Buba Yadi, su Sale Saman, su waye, muƙarraban dai gwamnatin Yoban nan. Ai ba su fito midiya sun ce mun ba Malam na Ta'ala kaza ba. Ni ne na fito nake faɗa. To kowa in zai yi abu, ya yi don Allah. Duk abin da za ka yi don Allah, ita kuma jinya da kake gani ba ta sa mutuwa. Lafiya kuma ba ta hana ka mutu. In kwana ya ƙare, ko da lafiya ko babu za a je. Sai dai kiran da nake na ƙarshe, duk wanda na yi wa laifi ya yafe ni. Daga ƙarami na zuwa yanzu, wanda na yi kuskure a sani ko ba a sani ba, darajar Annabi Muhammadu ya yafe mu. Wanda ya cutar da ni ina yaro har zuwa balagata zuwa yanzu, na yafe masa. Na yafe masa.
Da jiya bayan masoyanka da dama suna ta damuwa da alhinin yadda bayan jiya sun ga bidiyon ka. So wani kira za ka musu ka
Ai haƙuri za su yi. Wanda suka fi ni daraja daraja ai sun yi jinya. Allah ya jarrabe su. In ka duba annabawa ai sun yi jinya. Ko kakin ba darajar majiran wani annabi da na kai. Sahabbai sun yi, tabi'u tabi'una sun yi, Har zuwa malamai na yanzu, attajiranmu, shugabannin ƙasa, manyan malamanmu na addini ba na wasa ba. Duk kowa ya kowa kuma ka duba da ajalinsa. Wani hatsari, wani jinya, wani a gidansa zai mutu, wani a asibiti zai mutu, wani mota ta kaɗe shi. Almautu wahidan ai asababu kasira. Mutuwa ɗaya ce, amma Allah sai ya rarraba mata hanyoyinta. Kaga wasu mata ai gurin haihuwa suke mutuwa. Za su reni cikin da komai ana murna su tafi da cikin. Wasu za su haihu ba za su ga ɗan ba. To wa yake yin wannan? Saboda haka magoya bayana, addu'an nan ina ci gaba da neman ta, ku ci gaba. Wallahi ba abin da ya kai ta. Wanda suka taimaka min da dukiya, ina sake dawowa. An taimake ni fa, taimako ba na wasa ba. Irin wannan jinya ta kama mutum babu taimako akwai hatsari. To amma Allah cikin ikonsa, Allah sai ya aiko min da agaji ta ko ina. Yanzu gashi ina cikin gidana Potiskum. Kuma har yanzu ina jiran taimako abin da Allah ya bayar. Kuma wani mutum ya bani shawara zan ɗora ka saka a cikin wannan bidiyon naka. Ya ce duniya abin tsoro ne, mutum abin tsoro ne. Ya ce yanda na nemi taimako na saka lambar akawun ɗina na ya faɗa da bakina kowa ya ji. To jama'a, sunana Malam Na Ta'ala a fagen wasannin kwaikwayo, amma sunana na akawun da kan takarduna duka Mato na Mato. Sunana na akawun Mato na Mato. Lambar akawun ɗina wanda Allah ya ba shi ikon taimakona shine 0059242421, 0059242421, Access Bank, zai ga Mato na Mato. Lambar wayata kuma 07034943110. Malaman addini duka na kowane ɓangare da suka mun addu'a a makarantu da masallatansu, Allah ya tsare iliminsu, kuma Allah ya sa su cika da imani duk inda suke. Allah ya raba su da sharrin shaiɗan. 'Yan siyasa da suka taimake ni, Allah ya kare su ya ƙara musu daraja. Jami'an tsaro da 'yan kasuwarmu da 'yan taransifota da ƙungiyar makanikai da talakawa abokan gwagwarmayarmu na siyasa da kasuwa da abokanmu na shirya fina-finai Kannywood da tashar Arewa 24, duk irin rawar da kuka taka, Allah ina roƙonka don girman Annabi Muhammadu, darajar Alƙur'ani. Allah suna da buƙata su ma irin tasu a wajenka. Allah ka biya musu. Allah ka biya musu. Allah ka biya musu.
Malam, Allah baka lafiya.
Amin. Na gode.